Madalla, kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty ta bayyana cewa jirgin sojin Najeriya ya kashe 'yan sa kai aƙalla 20 da ke ƙoƙarin tunkarar 'yan bindiga da suka kai musu hari, kuma suka yi awon gaba da mutum sama da 50 a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar. Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, ya yi mana ƙarin haske.
Abin da ya faru shine a ranar Asabar da ta gabata, 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka da suka hada da Maraya da Wabi a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. To bayan bindiga sun shiga sun fatattaki mutane, sannan sun sace mutane sama da 50, sai kuma 'yan sa kai daga sauran ƙauyuka duka suka taru domin kai ɗauki da kuma tunkarar waɗannan 'yan bindiga. To yayin da suka taru suna shirin za su tunkari waɗannan 'yan bindiga, kuma sai hari ta sama ya zo ya halaka su. To kaji abin da ya faru kenan. Kuma su tunkari su 'yan bindigar da suka kawo ƙauyen su hari. To amma dai mu dama abin da muke cewa shine a yi bincike a gano ta yaya aka yi suka kashe waɗannan mutane. Wane abu ne ya faru, ya suka yi suka yanke hukuncin sakan harsashe da bama-bamai akan waɗannan mutanen. Domin wannan ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba, ba shine na huɗu ba. Ya sha faruwa, kuma mu muna ganin cewa mutanen da ya kamata a kare bai kamata kuma a ƙarshe su ake kashewa ba.
Kalaman Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya kenan. To yanzu kuma sai jihar Benue ta Najeriya, inda mahara suka kaddamar da wani sabon hari da ya kashe mutane 25. Bayanai sun ce mutane 14 ne suka mutu a ƙauyen Ankpali da ke ƙaramar hukumar Ankpa kawai. Shugaban ƙaramar hukumar Adam Ochega ya ce a yanzu ana zaman ɗarɗar a yankin sakamakon fargabar yiwuwar harin ramuwar gayya. Waɗannan hare-hare a jihar Benue na taka muhimmiyar rawa wajen samun ƙarancin kayan marmari, musamman a kudancin ƙasar. Wakilinmu na Kalaba, Murtala Adamu, ya haɗa mana rahoto.
Yankin Niger Delta na ɗaya daga cikin yankin da suka dogara da kawo kaya irin su mangoro da lemu daga jihar, sai dai ana fuskantar ƙarancin kayan a yan kwanan nan. Okon Edet, shugaban 'yan kasuwa na jihar Cross River, ya shaida mu irin halin da suke ciki.
Before, a bus from Benue State to here.
Da a can baya muna biyan kuɗin kaya bus ɗaya akan farashi naira 80,000, amma a halin yanzu farashin ya ninka har sau uku. Sai manoma su ma sun ƙara mana farashi ba kamar da ba. A shekarun baya muna sayan buhun lemu akan farashi naira 1,500, amma yanzu ya kai 5,000.
All this business come from Benue.
Manoman sun koka kan rashin samun ciniki ba kamar a baya ba, sun kuma buƙaci masu hannu da shuni da su buɗe kamfanonin da za a sarrafa kayan a jihar.
Muna noma da dama irin su mangoro da sauransu. Muna fuskantar ƙalubale da ya shafi rikici da manoma da makiyaya. Muna buƙatar kamfanonin da za su sayi kayanmu domin sarrafa su a nan. Ƙalubalen da muke fuskanta kenan.
Gwamnan jihar ya lashe takobin kawo babban ci gaba ga harkar noma a jihar.
We are going to make
Za mu sanya Benue ta zama wani wajen da za a dinga noma kuma a samu isasshen abinci, sai mun kulle yarjejeniya da haɗin gwiwa da kuma samun tallafi na kaya aiki tukuna za mu kai ga cimma wannan nasarar.
'Yan kasuwa da manoman da yana fatan ganin an shawo kan matsalar domin ci gaba da gudanar da harkokinsu yadda ya kamata. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
An gaishe da Murtala. Adadin mutanen da suka rasa ransu a sakamakon mummunar ambaliyar ruwan da ta faru a garin Makwa na jihar Neja ta arewacin Najeriya ya kai 200 zuwa yanzu. Bayanai sun ce har yanzu ana neman wasu sama da 500 waɗanda wataƙila su ma sun rasa ransu, bayan da mahukunta suka gamsu cewa babu wanda za a samu da ransa. Ruwan saman ya fara ambaliya ne cikin daren Laraba, kuma kafin safiyar Alhamis ya yi mummunar ɓarna. A yanzu dai ana tsaka, wato ana haka ƙasa don ganin ko za a sami gawarwakin mutane da suka makale ƙarƙashin tabo a ibtila'in da mahukunta ke cewa rabon da aga irinsa sama da shekaru 60 da suka gabata kenan a Najeriya. To Benin ta yi watsi da zargin da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi da cewa ba su da tushe ballantana makama. A wata hira da ya yi da kafar talabijin ɗin ƙasar ta Nijar a ranar 31 ga watan Mayu, Janar Abdurrahman Tchiani ya zargi Benin da horo tare da goyon bayan 'yan ta'adda don tarwatsa zaman lafiyarsu. Batun da Olusegun Ajadi Bakari, shugaban diplomasiyyar ƙasar Benin, ya musanta.
Grave et sans fondement. Le Bénin combat le terrorisme sur son sol.
Wannan zargi ne mara tushe bare makama. Ƙasar Benin na yaƙi tuƙuru da 'yan ta'adda na cikin ƙasar da kuma waɗanda suke hutawa da ƙasashen makwabta cikin himma da sadaukantarwa mai yawan gaske. Don haka zargin ƙasar mu da wannan mummunan abu lamari ne da ba za a taɓa aminta da shi ba. Kuma akwai rashin adalci ma ga jami'an tsaronmu da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Muna mutunta 'yanci da ɗiyaucin ƙasar Nijar da kuma 'yancinta na zaɓin abokan hulɗarta. Don haka mu ma ba za mu taɓa bari a tilasta mana zaɓin waɗanda za mu yi hulɗa da su ba, wanda yake daga cikin 'yancin wannan ƙasa tamu ta Benin. A shekara ta 2024, dukkan da ci gaba da rufe iyakar ƙasar mu da Nijar, Benin ta samu haɓakar tattalin arziki na kashi 7.5 daga cikin 100, abin da ya fice hasashenmu, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari a kai. Al'ummomin ƙasashen nan ba cin kai ba ne ba a kafafen sada zumunta suke jira daga gare mu. A'a, suna jira daga gare mu ne mu shafe musu matsalolin da suka addabe su. Ƙasar Benin na kan matsayinta na mai son zaman lafiya da hulɗar arziki da zaman lafiya da makwabta, amma fa ba za mu taɓa gazawa ba wajen kare mutuncinmu da ɗiyaucinmu.
Bon voisinage, mais ne transigera jamais sur son honneur ni sur sa souveraineté.
Olusegun Ajadi Bakari, shugaban diflomasiyyar jamhuriyar Benin. Wata ƙungiyar 'yan tawaye da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta bayyana cewa da hannunta a harin da aka kai kan sansanin sojin Mali ranar Lahadi, wanda ya yi sanadin mutuwar sojoji sama da 30. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni sun bayyana cewa irin waɗannan hare-hare da 'yan ta'adda ke kaiwa sansanonin soji a garuruwa na Mali da Nijar da Burkina Faso tun daga watan Mayu sun yi sanadiyar mutuwar sojoji sama da 400. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta masu ikirarin jihadi JNIM ta ce ta ƙwace ikon sansanin sojin Boulkessi da ke da matuƙar muhimmanci ga Mali, wadda ke kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. A yayin da dakarun sojin na Mali suka nuna cewa sun yi matuƙar ba kashi da 'yan tawayen, kuma wasu daga cikinsu da dama sun rasa rayukansu a ƙoƙarinsu na kare mutuncin ƙasar, sai dai ba tare da bayyana iya adadin waɗanda suka jikkata ko kuma suka mutu ba. Iya ƙoƙarin da aka yi na tuntuɓar kakakin rundunar sojin ta Mali domin jin adadin waɗanda suka mutu ya ci tura, sai dai wasu kafofi na tsaro sun bayyana cewa akalla sojoji sama da 30 ne suka mutu. Tuni dai masu ikirarin jihadin suka mamaye sansanin sojin da suka ƙwace, a yayin da ake ganin tarin gawarwaki yashe a ko'ina.
Madalla, ana sauraron labarai ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sama da mutane 2,700 ne suka harbu da cutar amai da gudawa a Khartoum, babban birnin Sudan. Daga cikin wancan adadi, mutane 170 sun mutu, duk da cewa ana zargin hukumomin ƙasar da kin bayyana girman matsalar. Wannan dai na zuwa ne bayan da kaso 60 na asibitocin da ke birnin suka daina aiki kuma suke fama da matsalar rashin ruwa da wutar lantarki a sakamakon yadda yaƙin da aka kwashe sama da shekaru 2 ana yi a ƙasar ya ta gayyara su, kamar yadda Raina Suleiman ta ƙungiyar likitocin Sudan ɗin ta bayyana.
60% of the hospitals in the capital city, they're already out of service.
Kashi 60 na asibitin da ke babban birnin ƙasar sun daina aiki. Yawancin ma'aikatan lafiya sun yi gudun hijira, babu wutar lantarki a asibitocin, babu ruwa mai tsafta. Mafi munin abin shine rashin magani. Allurorin jijiyar da ya kamata a yi wa marasa lafiya ba sa samuwa. Akwai ɗimbin kayan agajin jin kai da suka iso Port Sudan daga ƙasashe da dama, amma duk an wawashe su. Kuma yanzu ana sayar da alluran da tsada a kasuwa, mutane ba sa iya siya. Don aka samu barkewar cuta irin haka, abu na farko ana buƙatar samar da ruwan sha mai tsafta. Abu na biyu, ana buƙatar samar da tsari da shawo kan cutar. Sannan kuma ana buƙatar samar da tsari wajen killace waɗanda suka harbi da cutar, amma kuma babu wannan tsarin.
You need to have a health plan for isolation, but this is not happening.
Kalaman Raina Suleiman ta ƙungiyar likitoci a Sudan. Jam'iyyun adawa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun zargi gwamnatin ƙasar da haddasa zanga-zangar da ta juye zuwa tarzoma da ta kashe mutane biyu. Bayanai sun ce zanga-zangar ta fara da tashin wani rikici a babban filin wasa na ƙasar da ke birnin Bangi. Da ke zantawa da manema labarai, guda daga cikin jagororin adawar ƙasar, Crepin Mboli Gumba, ya ce ba shakka wannan rana rana ce ta baƙin ciki ga demokuraɗiyya. Da 'yan adawa suka ce za su gudanar da wani taro don tattaunawa game da yadda 'yan sanda da kuma jami'an hukumar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka naɗe hannunsu tare da barin fararen hula suna kai wa 'yan adawa, 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan jarida har-hare.
Ukraine ta lalata jiragen yaƙin Rasha sama da 40 a wani gagarumin farmaki da ta kai da jirage marasa matuƙa kan sansanin sojin Rashan da ke ɗaya daga cikin muhimman garuruwa ƙasar da ke yankin Sabiya, wato Siberia. Harin na zuwa ne 'yan sa'o'i kafin zagayen tattaunawar sulhu ta biyu da za a yi tsakanin Rashar da Ukraine a birnin Santambul. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Wani jami'in sojin Ukraine da aka saka sunansa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewar sai da suka shafe shekara guda da rabi suna shiri kafin samun nasarar kai wannan hari. Jami'in ya ƙara da cewa fasakorin makaman masu linzami suka yi zuwa cikin Rasha, inda suka ɓoye su a cikin wasu gidajen katako na tafi da gidanka. Daga nan ne kuma suka tayar da jiragen marasa matuƙa. Yayin nasa ƙarin bayani kan harin, wanda da kansa ya jagoranci sa idan aiwatar da shi, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce jirage marasa matuƙa 117 suka yi amfani da su wajen lalata jiragen yaƙin na Rasha har guda 41. Ma'aikatar leƙen asirin Ukraine ta ce farmakin na musamman da ta lakabi da Web ya yi nasarar lalata kashi 34 cikin 100 na jiragen yaƙin Rasha, ɓarnar da girmanta ya kai hasarar dala biliyan 7, sai dai ya zuwa yanzu ba a iya tabbatar da wannan ikirari ba. A nata ɓangaren, ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da kai harin a yankin Irkutsk mai nisan kilomita sama da 4,000 daga Ukraine. To amma ba ta yi ƙarin bayani akan girman hasarar da aka tafka ba.
Gwamnatin China ta gargaɗi Donald Trump game da lafta haraje-haraje kan kayayyakin ta babu gaira babu dalili, tana mai cewa ba shakka za ta mayar da martani ta inda bai zata ba. Ma'aikatar harkokin kasuwanci ta China da wato da take mayar da martanin ta ce za ta bi duk wata hanya da ta dace wajen mayarwa da Amurka martanin da nufin kare muradinta. Kafin komawar Donald Trump kan karagar mulki, ƙasashen biyu sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar rage wa juna harajin shigar da kayayyaki don haɓaka harkokin kasuwancin su. Kakakin ma'aikatar kasuwancin China ya ce ba shakka Amurka ta take dokokin ƙasa da ƙasa da suka ba da damar ƙara haraji, don haka China ba za ta zuba idanu ya karya ta ba. Jagoran masu ra'ayin kishin ƙasa Karol Nawrocki ya doke ɗan takarar masu goyon bayan manufofin ƙungiyar tarayyar Turai Rafal Trzaskowski a zaɓen da aka gudanar jiya Lahadi a ƙasar Poland. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Karol Nawrocki, ɗan shekaru 42 a duniya, ya kasance ɗaya daga cikin masu goyon bayan Donald Trump, kuma ya yi nasarar lashe zaɓen ne da kusan kashi 51 na ƙuri'un da aka kaɗa a zagaye na biyu jiya Lahadi, yayin da abokin hamayyarsa Rafal Trzaskowski da ke neman fara kusanci tsakanin Turai da kuma Poland ya samu kashi 49 cikin 100. Bayan fitar da sakamakon zaɓen, ɗan takarar da ya sha kaye ya ɗauki tsawon sa'o'i da dama kafin ya fito fili ya amince da nasarar abokin hamayyarsa. To sai dai ya ce tazarar da ke tsakaninsu, wadda bata wuce maki ɗaya ba, na ƙara tabbatar da cewa mafi yawan al'ummar Poland na tare da shi. Wannan nasara da Nawrocki ya samu ba ƙaramin koma baya bane ga tarayyar Turai, wadda ke ci gaba da yaɗa manufofinta a sauran ƙasashe mambobi, ciki har da Poland. Wasu daga cikin alkawuran da sabon zababben shugaban gwamnatin ƙasar ta Poland ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen sun haɗa da tsaurara dokokin da ke hana zubar da ciki da kuma nuna adawa ƙarara da batun auren jinsi.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci a ƙaddamar da bincike kan kisan fararen hula a daidai wajen da ake raba kayan agaji a Gaza. Harin da tuni aka ɗora alhakinsa kan Isra'ila, amma tuni sojojinta suka musanta. Hukumar Civil Defense ta Gaza ta ce harin bindiga da sojojin Isra'ila suka kai kan dandazon fararen hular da ke kan layin karɓar kayan agaji ya kashe mutane 31, yayin da wasu 176 suka jikkata. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya wallafa wasu hotuna da ke nuna yadda ake kwashe gawarwakin mutane tare da shiga da su cikin wata cibiyar kula da lafiya da ke gurin. Rundunar sojin Isra'ila, bayan musanta zargin, ta kuma zargi Hamas da yi mata ƙazafi da kuma yaɗa labaran ƙarya a kanta. Mahukunta a India sun kama wani mutum ɗauke da macizai nau'in kumurci guda 47 a filin jirgin saman Mumbai ya shiga da su ƙasar. Bayanai sun ce macijin, nau'in da ya kusa karewa a duniya saboda masifar dafinsa, an ɗauko shi daga Thailand zuwa India kafin jami'an kwastam su kama shi. An kama macizan ne jajjere cikin akwatin matafiya na mutumin da ransu, kuma tun aka kwashe su ƙarƙashin dokar kare namun daji ta ƙasar. Zuwa yanzu dai jami'an tsaro sun tsare matafiyin, amma ba su ba da cikakkun bayanai a kansa ba. Ni ga Nura Ado Suleiman ya shigo.
To haka Rukayya, bari mu fara daga Kano, inda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wanda ma baya ƙasar, yana Yana Saudiya.
Saudiya.
Ya ayyana yau Litinin a matsayin ranar zaman makoki da kuma alhini don a taya iyalai da 'yan uwa.
Da abokan arzikin waɗanda hatsarin motar nan ya ritsa da su, 'yan jama'ar tawagar 'yan wasa ta Kano, wato ta 'yan wasan motsa jiki ne da suka halarci gasar wasannin motsa jiki ta Najeriya da aka kammala ta a jihar Ogun, waɗanda suka yi haɗari mutum 22 suka rasa rayukansu. To kamar yadda aka sani dai, waɗannan 'yan wasan sun gama da ajalinsu ne sakamakon haɗarin mota a yayin da suke kan hanyar komawa gida bayan karkare ita dai waccan gasa da muka ambata. Sun kuma lashe lambobin yabo jimilla 29, ciki har da zinare guda shida. Sun yi matuƙar ƙoƙari. To bari mu leƙa Turai, inda a yayin da aka karkare gasar zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turan, wadda take ci gaba da zama muhimmin batu da har yanzu ake tattauna a kai, wani lamari da a yanzu hankula ko kuma hankulan mabiya wasanni suka fara karkata kan shi shine wane ne ya cancanci ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa ta Ballon d'Or ta bana.
San kwana biyu nan ko kuma a baya bayan nan wannan gasa tana ɗaukar hankali matuƙa. A da kamar mutane ba su mai da hankali sosai
a kin san a da a yi wadda FIFA ke bayarwa, FIFA Best Player a turance kenan, ita ce aka fi sani kuma ita tafi daraja. To amma sannan a hankali sai kuma wannan ta zo ta yi kafaɗa da kafaɗa da ita har ma ta sha gabanta. To wannan na zuwa ne dai bayan nasarar lashe kofin gasar Champions League din da PSG ta yi a ranar Asabar ta gabata, inda a yayin tsokaci kan nasarar mai ɗimbin tarihi, kocin na PSG Luis Enrique ya bayyana ɗan wasansa Usman Dembele a matsayin shine fa cancanci ya lashe ita wannan kyauta ta Ballon d'Or a bana.
Ba ƙaramin ƙoƙari Dembele ya
Ai in muka kalla a gurguje, ya ci jimillar ƙwallaye 49 a ita wannan kakar wasa da aka karkare. Daga ciki ya jefa 29 a gasar League One, yayin da ya jefa wasu ƙwallayen 15 a gasar zakarun Turan, sai kuma kwallaye huɗu da ya ci a gasar kofin Faransa, wato Coupe de France, sai kuma ya samu cin ƙwallo guda a gasar Trophy de Champion, wato ita ma kofi ne na ƙalubale a Faransar. Yawa, to tun a watannin baya dai aka yi ta muhawara tsakanin masana kan cewar ko dai shi ko Rafinha na Brazil wanda yake Barcelona ko kuma Lamine Yamal saboda ƙanƙantar shekarunsa.
Ai ka san ta yi wa mutane ta
da ya zame wa mutane dan gulando.
Ba wanda ya yi tsammanin PSG za ta kai wannan mataki idan ka kalli yadda ta taso, duk da dai ta yi ƙoƙari wajen mai da ƙungiyoyin Ingila gida, amma dai gaskiya ta ragargaji in ta yadda ya kamata.
To a gurguje muka leƙa Faransa, inda a yanzu ake ƙwallon tennis ta Roland Garros. Yau Litinin ake ci gaba da fafata ita wannan gasa ta French Open, kuma zuwa lokacin da muke gabatar da waɗannan labarai akwai karawa tsakanin Novak Djokovic ɗan Sabiya da kuma Cameron Norrie ɗan Birtaniya. Ba ƙani na ba ne, naga ba ƙani na ba ne ba ma dai naga kina kallo na.
To
kuma Djokovic ɗin ke jagora da ci 6-2 da kuma 6-3. In kuma ya samu nasara, ita ce nasararsa ta 100 a ita wannan gasa ta French Open ko kuma Roland Garros.
To muna godiya, an gaishe ka Nuri.